رب صل على محمد، رب صل على محمد، رب صل على محمد، رب صل على محمد. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. رب صل على محمد، رب صل على محمد. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. رب صل على محمد، رب صل على محمد. زخرفت جنات عدن أعدت للمتقين، قال ربي ادخلوها بسلام.
Ashe kun ga da sun gane yaƙi muke musu kan cewa a bi hadisan nan. Ba wani mahaluki da baya kuskure, ciki har da Bukhari da sauran 'yan uwansa. Ga irin kusakuran malamin duk da zai ruwaito cewa ma'aiki na tsayawa a tsaye kerere ya tsaki fitsari, ya yi kuskure ko waye. Wannan bai hana ba mu ce Allah ka yafe mai, Allah ka rahamta mai, Allah ka gafarta mai. Bai hana ba inda ya daidai mu ɗauka, amma za mu bar masa wannan kuskuren. An fahimta? Wa min at-tanaqud qawl al-Asqalani, da daga tubka da warwara faɗin Asqalani wanda za a ci a duba duba. Na ɗauko goshin karan gashi kuna gani kullum a tubka da warwara yake karewa, ko ƙara kwaɓa ruwa, ko ai gabas ya yamma, ko ya datse, ko ya ƙara, ko ya sauya. Wannan warware matsala yayi? A ƙara ta yayi. Har yau ba ku ji an yi shela an faɗi gu ɗaya an ce ne masa ƙarya ba. In na ce ya tufka ya warwara, ba wanda ya haɗa. In na ce ya ƙara, har yau ban ji wanda ya rage ba. Ko na ce ya rage, ban ji wanda ya kawo ƙarin ba. Ko na ce ya sauya, ban ji wanda ya faɗi yadda ya kawo ɗin ya ce gagun ba. Ashe kenan duk haushin da mutum zai, in dai ba nassi ba, to dalil ba abin saurara. Nahnu atba'ud aina ma mala. To kun ga daga irin tufka da warwarar cikin Fathul Bari juz'i na 1 shafi 414, sai ya ce wa lam yasbuta anin nabi sallallahu alaihi wasallam bin nan. Lam yasbut, bai tabbata ba, anin nabi, daga annabi, shay'un, wani abu, fin nahi anu, a wajen a cikin hana yinsa shi me na'am fitsari a tsaye, ba wani abu da ya hana daga annabi. Jama'a, qultu, na ce, aina anta, aina anta min safa 411, nafsul juz'i wa nafsul kitab. Ya ce ba abin da ya inganta daga annabi cikin hana yin fitsari a tsaye. Wannan magana ina ya faɗe ta? Shafi na 414. Ku koma a littafin a juz'in shafi uku baya, 411, don ku ga yana ka hadisin da ya tabbata a gunsa ya inganta cewa bala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan, ya ce annabi ya bawali a zaune, faqul nanzuru ilayhi yabulu kama tabulul mar'a. Ku duba wannan kuma irin cin zarafi. Ko wasu sai sahabbai suka ce ku kalle shi yadda yake fitsari kamar yadda mace take fitsari. To ba nan ne karatun ba, wannan mun yi shi tuntuni. Karatun na yau shine, jama'a, ku koma karatun darasin 114 don ku bi cikon hadisin da na kawo muku. Unzuru ila bul kama tabul mar'a. Na'am, me cikon? Fasami a zalika, sai annabi ya ji su ta masa yin fitsari a tsugune. Faƙala, duk da dai ba a yi ba, amma dai su a gunsu an yi. Faƙala, sai ce, alam ta'lamu malaki sahibu bani Isra'il? Ba ku san abin da ya sami abokin banu Isra'ila ba? Suna reɗe jikinsu in sun yi bawali, sai ya hana su, sai suka daina, sai ake musu azaba, shi ma ake azabta shi kabari. Ku duba karatun nan. Annabi ya yi fitsari zaune?
Wasu sun aibata shi da yin fitsarin a zaune, ma'ana a tsugune. Wasu sun aibata shi, sai ya faɗa musu dalilin yin fitsarin a tsugune. Rashin yinsa na jawo me? Ai maka abin da aka yi wa sahibu Bani Isra'il. Me kenan? Azabar kabari. Abin da nake gudu yasa nake bawali a tsugune, kar ai min abin da aka yi wa wancan. Kenan ya haramta yi a tsaye ko bai haramta ba? To Asqalani sai datse wannan karashen, dan a ƙarshen babin ya ce ba wani nasi da ya hana fitsari a tsaye. Wannan za ka ce duba, sai da ya datse abin da ya inganta gunsa ya gani, shafi na 111 ya tafi 411, ya tafi 414, ya ce ba wani nasi da ya faɗi wannan abin da ya datse. Ku duba duk inda aka rawaito hadisin za ku ga wannan ƙarashen, musamman ya ambace su. To ku koma gurin da ya faɗa, kwa ga datse gunyai, ya je ƙarshe ce annabi bai taɓa faɗa ba, bayan gata ya faɗa ɗin ya datse ta. To ita ce fa abin da yake cikin littafin nasu. Shine na ce muku ta'akkada indi bal ta haƙaƙa, bal laqad ra'aytu lahawa fi ma yaquluna aglab. Ku duba za ku gani abin da ya ce babin datsewa a hadisin da ya kafa shahidi a farkon babin, ya je ƙarshe ya kore samuwar abin bayan datsewa ya yi. Wannan za ka ce in riƙa? In dai ban gane ba, ganar da ni. In na sauya, faɗi yadda yake. In na rage, cika. In na ƙara, rage. Ganar da ni, ka yanken hanzari. Amma ƙage, sharri, hauragiya, cin zarafi ba zai sa in bar gaskiyar da na tabbata daidai ce ba. Hadisan nan ba gaskiya ba ne, ba a yi ba fitsari a tsaye, ba a yi ba. Ku biyo ni. Wa hunaka aidan tanaqudun akhar huwa aswa'u mimma taqaddama. Ga wata tufka da warwarar wadda tafi wadda ta gabata muni. Wazalika shine anna qawl al-Bukhari an Ibn Abbas an an-nabi kana duma la yastatiru min bawlihi. Faɗin sa kana duma la yastatiru min bawlihi nan 2016, 2018, 361, 378, 652, 655, haka Bukhari ta maimaita ta. Mutanaqidun kullat tanaqudi ma'a ma rawahu Huzaifa. In mun kalli lafazin za mu ga Bukhari ya kuma ruwaito akasin wannan da ya maimaita gu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, gu bakwai. Mu tafi 222 a Bukhari don ku ga yana ruwaitar akasin wannan hadisi na Ibn Abbas, kana aduma la yastatiru min baulihi. 222 ya ce faƙama kama ya ƙumu ahadukum, annabi ya miƙe kamar da ɗayanku yake miƙewa, fa bala, ya saki fitsari. Fanta baztu minhu, wai yayi baya. Ibta adtu shine in tabaztu, yayi baya, yayi nesa, wanda shine abin da wancan hadisi yake wajabtawa, istitari, suturtuwa. Kun ga da yayi nesa yayi aiki da me? Hadisin suturtawa, dan ya suturta annabi gaburan idansa. Bukhari sai ya ce wai Huzaifa sai ce fa ashara ilayya fajitu, ya ce taho taho. Yana tsaye yana bawalin shi, da ya niyyar ya nisa ya matsa, sai ce taho. Gun Muslim zuwa ƙarshe, gun Muslim 273, fatana haitu faƙala udunu, da nai nesa sai ya ce matso kusa. Fada nautu min wa ta qumtu inda aqibaihi, na matso sai da na zama kusa da kafafuwansa. Yana tsaye yana bawali, sai da na zo kusa da kafafuwansa na tsaya. Ku duba ku gani, haka za ku gan shi cikin Muslim. In kun tafi Abu Dawud 203, fa zahabtu ataba'adu fada'ani, nai niyyar in tafi nesa sai ya kira ni. Wa kuntu inda ake bayar ta faraga, na tsaya gun kafafunsa har ya gama. Zuwa ƙarshe.
In kun tafi Musnad 223,414, fa adnani hatta sirtu qariban min aqibai, ya dinga cewa matso matso, sai da zama kusa da kafafuwansa. Fa bala qa'iman, yayi fitsari a tsaye, a tsaye kuma yana cewa matso. In kun duba 23,246, faqaddamani hatta, faqaddamani hatta. To wannan sun baka ka karasa da kanka kenan. Kala Abu Abdurrahman wa saqadat ala abi kalba, wata kalba ta faɗi gun babana, ban san hatta me. La shakka, ba ku makawa, anna zahir hazirwa, in muka kalli zahir wannan riwayi, huwa adamu wujubi tasattur inda al-bawl. Kenan wannan hadisi yayi karo da cewa na ɗayan su ana yi mai azaba saboda baya sutur gun fitsari. Yanzu da annabi ya ce da wani matso, ya suturtu? Na ce ya suturtu? Da ya ce da wani matso, ya saba wancan hadisin ko bai saba ba? Duk a Bukhari suke kuma, idan ku duba ku gani. Duk wanda ba suturtuwa yan bawali za a mai azaba kabari. Annabi in zai bawali ba suturtuwa, in ma an nisa cewa ke a taho a kalle shi. Haka Buhari ya roto, taho kallanni. Duk a Bukhari ku duba ku gani. Asahul kutubil musannafa. To ya jama'a, wannan tufka da warwara ita ce mafi muni daga waccan. Tasattur a bawali wajibi ne, yana daga sunna rashin tasattur. Da yanzu abin da ake cewa sunna ne, za ka yi bawali ka je da abokin ka matso zo, yana ita da matsowa da matsowa, sunna ne a yadda wannan hadisi ya nuna. Ai ba a yi ba a kaidi a koyi da shi ba, ko an yi? Hasbunallahu ni'mal wakil. Akwai mai iya hada wannan jama'a? Huwa mutanaqid lil hadith al mutaqaddim, kana adu ma la yastatiru min bawlihi. Ma an ra'aytu hadha al qawl ash-shani al mansuba ila Hudhayfa ta'tarani inkaruhu bal takzibuhu. Jama'a, ina kallon hadisin nan wanda dama na gaya muku na jawo hadisai da yawa layi. To wannan yana cikin hadisan da na jawo layi, na ce ban yadda an yi ba. Ya Allah zai ce wa innaka la ala khuluqin azim, ya inganta daga annabi wannan. Ina la ala khuluqin azim? Na ɗaya kenan. Na biyu, ku matsa sharifi waje, a ba sharifi gu ya zauna. Marhaba da sharifi. Wannan Muhammad Abdallah ne. To wannan alkyabbar Allah ya sa an auna shi da za a yi ta, dan na ganta kamar taimar girma. Wannan shine yaron da nake zan karrama shi bisa hidimar da yayi ta hatima, saboda usulubin hidimar ai koyi, muna son yara su koyi da shi. To ashe set ne, masha Allah. To ni alkyabbar kadai na san na ce ai, to amma gashi tabarakallah ya sami da alkyabbar da zabuni da wandansu gaba ɗaya. To matso daga nan.
La ilaha illallah.
Sa masa
La ilaha illa A cire wurin.
Sa masa.
La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Illallah. La ilaha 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 illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah ta'ala ya ƙara himma da kishi.
Amin.
Ya ƙara mana yara masu kishi, masu tasowa da kishin addini.
Amin.
Irin wannan matashi Muhammad Abdallah.
Amin. Amin.
Ilman nafi, arzikan wasi'an, barakatan mustamirra, umran fi khidmatillah. Allah ya albarka. Na'am ya jama'a, ana jina? Da fata ana jina. Yanzu kuna jin, na ce kuna jin irin dalilan da suka sa na tirje? Kuna jin dalilan da suka sa na ce dole a dawo kan iza sami'tumul hadisa anni? Duk abin da aka ce muku na yi ko na faɗa ko na ce ku yi, Ta'rifu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi. Kuka ga ya dace da mutunci, hankalinku ya kwanta da shi, zuciyarku ta karɓe shi, ranku bai kaikayi da shi ba, ni ne aula da na faɗa ko na aikata. Wa idza sami'tum al-hadisa anni tunkiruhu qulubukum wa tanfiru minhu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum ba'idun fa ana ab'adukum minhu. Kamar da idan aka faɗa muku hadisi na yi kaza, kuka ji abin nan bai dace da mutunci ba, kuka ji zuciyarku bata ji daɗin abin ba, ta yi ƙyanƙyamin abin. Annabi ya ba da wannan koriyar danjan mutlaka da hadisin da aka ji ya saba da mutunci, ce ƙarya ake masa, ƙirƙira ne, kowa ya ruwaita ƙarya yake yi. Dan Allah dan ma'aiki, cewa annabi ya tsaya a bola a tsaye ƙerere, ya yi tsiraici yana bawali, ba ku ji hankalinku ya tashi ba? Mafi muni ya ce da wanda ya tafi ce matso kusa tsaya, ya zo kusa da shi ya tsaya ya gama bawali. Ba ku ji zuciyarku ta ƙyanƙyama abin ba? To annabi ya ce wannan alama ta tabbatar ƙarya ake mu. Sai za suka rushe hadisin nan, da an bashi da shi kaɗai ya tace tarkacen hadisai da yawa, sai suka yi ƙas da shi. Sahihi ne a sharaɗin Muslim, amma ya ƙi ruwaitarsa, saboda inda ya ruwaci wannan zai rushe duk waɗancan tatsuniyoyin. Shi yasa nake ce muku za mu nema musu gafara, amma mu taka tsantsan. Abin nan yana nuna akwai lauje a naɗi. Ga ta yanzu ta Huzaifa, za mu tafi da ku. A yanzu ɗin nan zan fito muku da wannan hadisin da suka ƙaga Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi sun ƙaga Huzaifa dan a karɓi hadisin, ba dan Huzaifa ya ruwaita ba. Huzaifa bai ruwaita hadisi ba, kuma sun sani, sun san hadisi na Mughira ibn Shu'ba ne. Me yasa suke ta ɓoye sunan Mughira? Akuyarsa ta yi kuka da cin dunduniyar ma'aikin Allah, da rashin girmama ma'aikin Allah, da munafunci da zandaka. Don haka idan shi ne ruwato za a ce to ga wata ƙarin hujja, a ƙiyarda da hadisin, shi kuma ya zama baƙin fenti tare da shi da zai tona asirinsa. Su kuma ba sa son haka, gwamma dai a ta liƙa annabin su ko kullum udulun a ta wanke su. Za mu je gaba kaɗan a gurguje saboda ba lokacin ɗan ƙyasa muku ku kaza ku kaza, ku duba ku tabbata sun san ba a yi ba, sun san ba a bai aka suka ruwata. Kuma abin mamaki, sannan nake cewa da lauje a naɗin, akwai lauje cikin naɗin. Jama'a, abu na biyu, nasbuhum alƙaula, hujja ta bi take rushe hadisin bawali a tsaye. Nasabta wasu alƙaula ila sahabil jalil Huzaifa. Ma'ana dalili na farko na musa hadisin bawali a tsaye, idza sami'tum alhadisa anni, shi kadai ya isa in bore kan hadisin nan. Ta annabi ya fitsari, ce ƙarya ne bai ba. Annabi ya ce da wani matso kusa yana fitsari, ƙarya ne bai ba. Saboda me? Ya ce idza sami'tum alhadisa anni ta'rifuhu wa talinu wa zuwa ƙarshe, wai za sami'tum tankiru tunkiru wa tanfiru fa ana abadukum. Saka iya kaɗai nan ya isa. To amma mu wuce na biyu, dalili na biyu, nasumu hadha alqawla ila sahabiy aljalil Hudhayfa ibn al-Yaman. Nasabta wasu wannan mummunan magana zuwa ga wannan babban sahabi Hudhayfa ibn al-Yaman, yasa na tabbata ba za ta yi ba. Hudhayfa ibn al-Yaman rahimahullahu ta'ala babban sahabi ne na kirki, na Allah, na gari. Ni na san ba zai faɗi wannan ba. Ko da ko ban ga wata hujja ba, wallahi zan karyata kuma zan rantse. Ballantana da nabi nabi ga irin abin da na samu da yake tabbata min tahmini na gaskiya ne, zato na daidai ne. Sayyiduna Huzaifa radiyallahu anhu bai faɗi magana ba, kaga masa akai. Jama'a, gayatu ilmi fi nazatuhu an misla zil qazurat fada'ani kashfu ma wara asitar al haqiqa ila tatabbu'il usuli wal furu'i. Wannan yasa ni na fara bin duba can, sakuta can, leƙa can, dan watakila in samu wani haske da zai ban nutsuwa.
La'alli atikum minha biqabasin nawajida ala niri hudi. Ja jama'a, fa iza bi aqifu ba'da latayya wallati ala amrin garibin wa ajibin jiddan. Bayan an kai ruwa rana, an kai an komo, an juye an ba da ƙwarya, sai ga na tsinci al'amari da yake tabbata wallahi ba ai ba, summa tallahi ba ai ba, wa billahi ba ai ba. Wa zalika yana waqaftu ala, daga ina aka fara? Daga inda ashana ta fara kyasta mun cewa to ga fa alamu, ga alamu, ashana ta fara kyasta mun albarushi. Sai na ga a kitabu dahara, babu ma ja'a fil bawli qaiman, hadisi na 306 cikin Ibn Majah, ku buɗa shi. Ku duba hadisi na 306 cikin Sunan Ibn Majah al-Qazwini, kwa ga ya ce, haddathana Ishaq ibn Mansur, haddathana Abu Dawuda, haddathana Shu'batu an Asim an Abi Wa'il an al-Mughirati anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ata subadata qaumin fabala qa'iman. Mugira ya ce annabi ya zo bolan wasu mutane ya tsaya kerere ya yi fitsari a tsaye. Tamalaka ne ajabu yana ra'aitu anna hadha hadisa, sai mamaki shi ne wannan kazamin hadisi alwakhim allazi ajma'u ala riwayati an Huzaifa, kowa ya ce Huzaifa, kowa ya ce Huzaifa, ga wata riwaya tana cewa Mugira. Lahu dariqu ghara ila Mugira ibn Shuba, yana da hanya zuwa ga Mugira ibn Shuba. Ayi ladabi, ayi ladabi, walakin nawm ana hadisi a dinga yin shiru, walakin nawm qad tajannabuhu, amma duk sun ki faɗa, kowanne Huzaifa, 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 amma sun ki. Sai a can na tsinto a Ibnu Majah Mugira, na ce ga me kama da yake kota da Mugira kuka ce ba wani matsala, me za nake jizzufa can Huzaifa aka ce Huzaifa, a Mugira khalas. Wa hatta Ibn Majah alladhi khalafu fa warada sur'ana ma sur'ana ma laza kenan ila dani fi sati. Shi ma Ibnu Majan da ya ta karkare rufa ido ya ruwaita din, bai bar magana haka ba sai da ya sa mashi ya soki, kuma ya soki hadisin. Yana son da ya nuna to wannan dai haƙƙin riwaya ya bayar, amma na Huzaifa ya fi. Ta yaya? Sai Ibn Majah ce, ƙala Shubatu, Shu'uba ya ce, ƙala Asimun, Asimu ya ce, yau mai izin radda ya faɗa musu hadisin, wa hadha al-a'mashu yarwihi an Abi Wa'ilin wa ma hafizahu. Wannan hadisi A'mashu na ruwaitarsa daga Abu Wa'il, amma A'mashu bai kiyaye ba. An Abi Wa'ilin an Huzaifa, daga Abu Wa'il daga Huzaifa, wa ma hafizahu, bai kiyaye ba, kuskure yayi, in ji Asim ibnu Bahdala, wanda kuka fi sani da Asim ibnu Abin Nujudil Kufi, ɗayan ƙari'an duniya tara. Asimul Kufi shi ne ke ruwato hadisin ta hanyarsa ta gaskiya, shi ne Mugira. Ibn Majah ya ce, Shu'uba ya ce, Asim ya ce, bayan ya faɗi hadisin sai ya ce musu, amma wannan hadisin a Amashu na ruwaitarsa daga Abu Wa'il daga Huzaifa, sai dai bai kiyaye ba, ba Huzaifa ba ne, ma'ana Mugira ne mai hadisin. In ji wa Asimul Kufi yana wa naƙadi a Amashu, A'amash yana wa Amashu naƙadi. Ibn Majah bai shiru ba, sai ya ɗora ya ce, fasaltu anhu Mansuran, sai na tambayi Mansur ibn al-Mu'tamir kenan, fa haddasanihi an Abi Wa'ilin, sai Mansur ya ce min i wannan hadisi yadda Amash ya faɗa, Abu Wa'il ya gaya min an Huzaifa, daga Abu Wa'il daga Huzaifa, Anna nabi ata subhanahu qaumin fa bala qa'iman fa atatu bi wudu'in fa dhahabtu li ata'akhkhara anhu fa da'ani hatta kuntu inda aqibai fa tawadda masa ala khuffai. Shine lafazin wa A'amashu, duk da shi bai kawo shi ba nan, amma lafazin na A'amashu kenan daga Abu Wa'il, daga wa a lafazin afwan Mansur, lafazin Amashu masa ala khuffaihi, shi kuma bala qa'iman kawai. To jama'a, kun ga dai Ibnu Majah yanzu ya rushe hadisin mai kyan da ya kawo na gaskiyar cewa riwaitar wai Annabi alaihi salatu wasalam ya je bola ya saki fitsari a tsaye, har ya ce da na kusa da shi matsu kusa. A da Asim ibn Abin Nujudiyar waita daga Abu Wa'il daga Mughira ibn Shu'ba. Kun ga Ibn Majah ya soke wannan riwayar, ya ce Asimu ya ce kuskure A'amashu yayi da ya ce hadisi na Huzaifa ne, hadisi ba na Huzaifa ba ne, na Mugira ne. Sai Ibn Majah ya ce Shu'ba ya ce Mansur ibn al-Mu'tamir ya ce a hadisi na Huzaifa ne. Kun ga kenan an rushe maganar Asim, an tabbatar da hadisi gawa Huzaifa. Kun je Ibn Majah. To ko ci Tirmizi faktafa bi da'ani duna riwayatin lafzi, shi bai ma yadda ruwacin lafazin Mugira din ba, kawai ya kawo maganar Mugira ne don ya kare Mugira, ya bar dauɗa ga ma'aikin Allah, ya nasabta fitsari a tsaye ga ma'aikin Allah, ya nasabta rashin suturci al'aura ga ma'aikin Allah. Kawai shi abin da yake nan, kin ka lafazin Mugiran ma kawai sai ya ga faɗi lafazin da zai mai da laifi kan ma'aiki. In aka ce Mugira, hankali zai rabu biyu. Mugira majruhi ne gun wanda suke magana da yanci, ba yan kiɗan kina jiyo ba. Mugira an sani ya rayu a cutar ma'aiki da kin ma'aiki, duk hadisansa ɗauke suke da irin wannan guba na ta kawo muku su, kowa ya gamsu hadisansa haka suke ɗauke da irin wannan dafi. To tun san wannan da haka ba sa san a ce Mugira ne, dan aka ce Mugira ne ta tabbata ba ai ba, Annabi bai ba, Annabi ya furi su ko ba ruwansu, a zuba Annabi kangi a wuya a wanke sahabbai. Shi ne magana da nake jin a ba a hankali, ba ma kin sahabbai, muna ganin girman sahabbai, amma su ci arzikin Annabi, a ƙarƙashin Annabi suke. Duk sahabin da zai raina Annabi ba ma tare da shi. Duk sahabin da yake cin dunduniya Annabi, yake ruwato Annabi na fitsari a tsaye, Annabi na cewa zuwa tsaya a kalle shi yana fitsari, Annabi yana kaza, Annabi wallahi ba zan kaddara shi ba. Abin da zai san kaddara shi ka wanke ya tabbata bai ba, amma can arwato, can arwato, can arwato ya tabbata yana irin yaƙin da yake wa ma'aikin Allah. Ka ce sai na girmama shi, a'a, mu raba 50-50, kai ka kaddara shi, ni ka bannin ɗauke shi yadda na ga dama. In mun je lahira, in an nemo ni, in na nemo ka, mayan min da martani. Ko in a kabari na nemi ɗaukin ka ce ba za ka yi min ba, kai in ma da hali ƙara min ita azabar kabarin, yi mun taka. Yanci ne addinin nan. Ni ban yadda da waɗannan hadisai da suke taɓa ma'aikin Allah ba. Ba da kai ba, ba da ka ba, da hujja ba ai ba. Suna ta ƙoƙarin kare Mugira ne dan agun su taɓa Mugira ya fi a taɓa Annabi sau miliyan. Saboda taɓa Mugira taɓa sahabi ne, taɓa sahabi ƙarfafa Shi'a ne, da ai Shi'a gwamma a rushe musulunci. Shine maganar su. Mu muna ƙarfafa Shi'a ba ne, muna faɗa gaskiya, ba ruwanmu da wa muka yi daidai. An fahimta? In sunna tana son mu faɗa abin da take faɗa, ta faɗi daidai. Wannan maganganun nake fito da su a littattafan suwa nake fito da su. Ashe sunna ce take rusa sunna. Ba wani littafin Shi'a ɗaya da nake ɗaukowa ciki. Kuma idan faɗan wannan gaske shine shi'anci, da kanku kun rusa kanku kenan. Rusa Annabi ku a gunku shine sunna. Sahabi ya keta Annabi mai sharri irin wannan, a kare shi, a yaɓa wa Annabi datti, a gunku shine sunna. To kun rusa sunna da kanku. Kuma in dai wannan shine mutakadinku, kun yi hasara. Dan an da a zagi Annabi, a ce yana fitsari a tsaye, a ce yana cewa da wani zo kallani. Ku ji daidai.
Akan yanzu in fito da waye ƙirƙiri ƙaryan nan, Annabi bai ba, Mugira ya ƙirƙira. Ku yi fushi da ya gaya wa Annabi wannan, ba ku ji abin fushi ba, ranku bai ɗaci ba, sai da nake tabbatarwa ƙarya yake ba a yi ba, Annabi yake tabbata wanke kamar da Allah ya wanke shi. Ku ji fushi to ku fashe. Kuna haushi kuna fushi na wuce Malumfashi ku faffashe don haushi. A'a, ba da ni ba, inda gaskiya take nan nake. Adinu bima qala ad-dalilu wa innani amilu ila haythu ad-dalilu yusawwi. Da'uni min qawli ibn abdin tarawnahu dalilan tanaddahu qasirun wa shawzab. Da'uniya min din min qawli ibn gimr min dinin min gimrin yadinu yadinu hamaqatan bi din ibn bintin na ashiyar wihi arnabu. Idza qultu qala Allah qala rasuluhu yaqulu bi mil'i lisanihi qala ja'nabu. Fama liya illa qawlu Ahmad maslakun wa ma li siwa ma sahha fil aqli mahrabu. Fala ka rasulillahi fi ar-ra'yi la wa la yuqasu bi wa'illahi ma qala madhhabu. Fa Ahmadu ma'sumun wa qailu ghayru ma yaqulu fa dhaka al-qawlu qawlun mudhabzabu. Ni amilu ila haythu ad-dalilu yuzawwibu. Fama liya illa qawlu Ahmad maslakun wa ma liya illa mazhabul aqli mazhabu. Fala ka rasulillahi la ka rasulillahi birra'yi la wala yuqasu biwa'i llahi ma qala madhhabu. Wa innani amilu ila haythu dalilu yusawwibu. Ya jama'a, ya ce gashi Tirmizi da ya tashi sai ya ɓoye ma lafazin wancan, yake kawo shi kawai ya tabbatar da abin da yake so. Ya ce faktafa biɗani, ku duba na 16, hadisi na 16 Tirmizi, faktafa biɗani fi hadisi al-Mugira, ya wanke Mugira kawai shine muhimmin ci aikinsa, wanke Mugira radiyallahu ta'ala anhu da a muƙabilin me ƙazanta ma'aikin Allah. Wa zalika ba da iradi hadisi, ku koma kawai ga yaro daga Hannadu, daga wa? A'a, daga Hannadu, hadisi na 13 fa cikin Tirmizi. Daga Hannadu sai wa? Kun ga shi gashi ya fito. Daga Hannadu sai wa? Waki. Kun ji magana gata? Manyan dakarun fama. Waki'u, wanda muka daɗe muna rubuta sunansa muna wankewa mu sha, don mu zo yau ba su ya tabbatar ƙarara a yaƙar Annabi ya ƙara rayuwarsa hayyan wa magitan, a raye ga irin abubuwan da suka nan nasabta, a jana'iza ga abin da suka ce, a bayan wafati ga abin da suka ce, iyalinsa da 'ya'yansa ga abin da suka ce, a iyayensa ga abin da suka ce. Ba abin da suka rage na ma'aiki zai kai fata-fata da shi. Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu. Na'am. To ya ce daga Waki'u, daga Amashu, daga Abu Wa'il, daga Huzaifa, sun nasabtawa wankakken da an san in ya ce Annabi ya ce ko ya aikata za a yadda. Daga wanda an san zaman da ya da ma'aiki, sun ninke bai bai kuma tanunku duniya ta tafi da yawa. Mugira radiyallahu anhu bin Shu'ba, Mugira bin Shu'ba radiyallahu ta'ala anhu, hadisansa cike suke da yaƙi da ma'aikin Allah. Hasali in kana ganin ni yau na fara faɗa, ko ma kan dakarun sunnar da ba irinsu a sunnar, in aka ce Hassan Basari an ƙure ko? Ya ce mutum uku su suka haifar da masifa a addinin musulunci, babu irinsu sharri. Waye na farko? Mugira ibn Shu'ba ya fara faɗa. Sun haifar da sharri a musulunci da ba irinsu. Ya ce da me? Ya ce da Isharar da yau Mu'awiya ya mai da khilafar Annabi gado ba cancanta ba. Kun ga shi ya tahdidin kashe al-Imam al-Hasan da guba kenan, da daddatsa al-Imam al-Husaini Karbala, aikin Mugira ne. Aka kamba ma shana radiyallahu anhu, ga irin gudunmawarsa ga Annabi a rayi, gudunmawarsa ga Annabi a bayan rasuwa, gudunmawarsa ga bayan ma'aiki, daddatsa su da gididdaba su, a fidda su abin nan sala-sala, gaba-gaba aka dinga yi da su, duk aikin su Mugira ne. Ko a gasar da aka yi reception kan Imam Hussein Kufa, babban almajirin na nasu na cikin wanda suka yi bikin karɓar kan. Na da shi aka bikin karɓar kan, yana fada, suna tsakiyar fada, an gama aiki aka zo da kan, suka je suka kalla. Radiyallahu anhum, radiyallahu anhum. In ma baka ce radiyallahu anhum ba, kai da Allah wuta balbal, saboda an mai da Allah ƙarshe a zalunci. San Annabi dole, ga manyan maƙiyansa su ma san su dole. Girmama Annabi dole, kuma girmama magautan Annabi dole. Haɓa jama'a, ku ji ni da bahasi a hankali. Kun ji abin da suka ce. Ƙala Shubatu, nan haka yake ko? Eh, an Abi Wa'ilin ƙala Waki'un haza asau. To ku kalla, an Huzaifa ƙala ce wa sami'tu al-Jaruda yaqulu. Ƙala wa yake faɗa? Ƙala ta waye wannan? Tirmizi. Wa sami'tu al-Jaruda, ya ce ya ji Jarudu yana cewa sami'tu Waki'an, kun ga kuma dawowa, na ji Waki'u yuhaddisu bi hadha al-hadith an al-A'mashi, yana zantar da wannan hadisi daga A'amashu. Sun maƙala Waki'u, sannan Waki'u ya ce hadha asa'u hadisin ruwiya anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fil masih. Duk wani hadisin da ya magana shafan hufi, to wannan ya fi shi inganci, da yake cewa Annabi ya fitsari a tsaye, ya ce da Uzaifa matso kusa, ya yi fitsari a tsaye na kallonsa, ya fi kowanne inganci. Kuna ganin sifar Waki'u na fitowa? To ku gane, ku ja layi akan faɗinsa a sau'u hadisin ruwiya, ku ja layi, karatu ne. Watakila sai wani satin zan fito muku da me yake nufi da asahu. Karatu ne a gun ko a wuce. Kuna son wani satin muku in fito muku da sirrin ma'anar faɗin Waki'u a sahu hadisin? To kwa ga abin mamaki, yana magana ne a naɗe wanda ke domin sai sani. Masana sirrin hadisi sun san me yake faɗa. Shi ne na sukar riwayar ta gaskiyar magana shafar hofi da Annabi alaihi salatu wassalamu ya yi, waye tare da shi sanda aka yi wannan tashri'i? Bilal ibn Rabah al-Habashi. Ke nuna cewa wannan hadisin na Huzaifa na tsayuwa a tsaye da kaza da ya fi inganci, mana na Bilalu bai inganta ba. In ma inganta, to wannan ya fi shi inganci. To za mu zo kuma mu gwara ku gani, wannan tatsuniya ce, wancan shine abin da ya faru a aikace. Ba a taɓa wata waƙiyar huffi da Mugira ba. Mugira ya ƙirƙiri maganar huffi ne domin ya samar wa da kansa damar ƙirƙirar waɗannan maganganu da ya nasabta wa ma'aiki. Shi kenan, irin yadda ya koyar da babban almajirinsa Anas. An yi kaza ni da Annabi, sai ya ƙirƙiri ƙarya, an yi kaza, har ya zama shine babban hadimi. Yau gashi dai kuna gani har hatima ta zo, in Allah ya so wata sai ta dawo, ba mai kawo muku hidima ɗaya ɗaya da yawa Annabi sai wannan ƙazaman al'amura, kuma ya zama mafi shaharar hadimi. Kan mu tsaya kan nan saboda lokaci, ga gobe inna lana fin nahari sabhan dawila. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inna lana fin nahari sabhan dawila. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Canji ne sabo. Yawwa. Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Na'am. Ba zakirai ne? Ina zakiran ne? Allah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Masha Allahu. To kar in shiga da mu wani gu mu ɓata, amma ɓata a shirya. Bari mu maza mu haɗe. Ko yaya ɗan shashe muku wannan ɗacin, in ɗan fara bincina muku kafin mu samu lokaci. Na'am. To, masha Allahu, Allah ya yi albarka. Sunansa? Na'am. To, a sunan Abba ne. To, masha Allah, Allah ya yi albarka. Ya jama'ar Annabi, kuna ji na? Ya ce shi a gunsa hadisin Huzaifa shi ya fi inganci. Me yasa ya fi inganci? Saboda ya zo da maganar taɓa alfarma, ya kawo hari, da haka shi ya fi inganci. Kun ji a gunsa hadisan da suka fi inganci. Na Bilal mai lafiya ba ingantacce ba ne gun Waki'u. To shi ne muka tsinci kanmu musiba. Su Waki'u su ne manyan masu jarrahawa, su ne kuma manyan wanda aka wassaka, su ne masu wuƙa da nama. Ofis ɗin sawa da hanawa da soke hadisi da tabbatar da shi, su ne da wannan ofis. Me zatonku na irin sauye-sauyen da aka yi? Me cewa hadisin Huzaifa shi ya fi inganci, hikimar bana hadisin da aka ce yana fitsari tsaye, yana sa a zo a kalle shi yanayi, shi ya fi inganci. Na Bilalu ba sahihi ba ne, don na Bilalu wannan lafiyayyen bawa ne nagartacce, yana ruwaitar lafiyayyun hadisai, don haka nasa bai inganta ba. Ya ce ya soke. Irin su suka ta tabbatar muku da hadisan da ake ci asahu, asahu, asahu. Su suka zauna suka ta aiki kan hadisai, zan ta fito muku da su. Kamar da na rantse muku sai kun dinga zaton a gabana suke, saboda yadda zan fito muku da abin ku ji tsit kamar ina kallon su suke. To kun ji dai abin da ya ce. Wa sami'tu Aba Ammar al-Hasan ibn al-Huraisi yaqulu sami'tu Waki'an fa zakara nahwahu, ya kuma maimaitawa Waki'u. Sannan Hammad ibn Abi Sulaiman wa Asim bin Bahdala an Abi Wa'il an Mughira bin Shu'ba an Annabi. Sai kawo wannan, bai ka hadisin, bai ka isnadin, cewa hanyar Asim ibn Bahdala al-Kufi daga Abu Wa'il sun musharaka da Hammadu bin Abi Sulaiman al-Kufi kan ruwaitar ta, su biyu suka ruwaita. Cewa daga Abu Wa'il shine wa? Shaqiq ibn Salama, daga Mugira ibn Shu'ba. Shi dai Abu Wa'il Mugira ibn Shu'ba ce. Haka Hammadu ibn Abi Sulaiman ya faɗa, haka Asim ibn Abin Nujud ya faɗa. Sai shi ma Tirmizi ya ce, wa hadisu Abi Wa'ilin an Huzaifata asahhu. Amma ku rabu da hadisin Asimu, ku watsar da na Hammadu, ku ɗauki hadisin Huzaifa. Ku ɗau hadisin ma'ana A'amashu, mai can a tsayi, kuma yana bayyana mai tsiraici, shi ne asahu. Shi ma Tirmizi haka ya ce. Duk sun haɗu a kan me? Murƙushe ma'aikin Allah don a wanke wa Mugira. Ba hanya ne ta can baya. Ya jama'a, to ashe mai rikodin ne, ca nake mai fita ne. Ya jama'a, ma an waqaftu ala hadhal kamin Hatta ta'akkada indi bal tahaqqaqa anna hunaka shay'an ma wara al-akama. Ina ganin wannan na ce to barin daɗa matsawa gaba. Na rantse a raina, wallahi tallahi billahi, wannan ƙumbiya ƙumbiyar da suke da wata almundahana da aka yi a ƙasa. Tun da yau ga Mugira ya fito, suna ta babbankewa, na Huzaifa ya fi, na Huzaifa ya. Na ce wallahi tallahi billahi na Huzaifa bai fi ba. Hadisin nan na Mugira ne duk inda za a juya. Yau da gobe ai ba wasa bace. Makaranta ce da take yaye mutum ta bashi certificate, ta kuma yaye ni. Na san su, na yi ta haƙuƙi kansu, ina shinshinar maganganunsu daga faɗa, daga ƙarnin da yake jiki. Na fara wannan abin, na san ina bi me zan tarar. Za ka tarar haɗa kai aka yi a zaure, aka tsara taɓacen taɓacen, kai ce kaza, kai ce, aka murƙushe annabi. Duk magana shine masu ragamma a lokacin nan suna son a shafe ambatan Hassan da Husaini da 'ya'yansu don maganan mulki kawai. Ita ke, ita ce. Su kuma tun daga inda ake ta ba su suna sa aljihu, shikenan, shikenan. Matsala ce kawai ta zama siye da siyarwa. Wa ba da tanqibi tahaqqaqat tawaqqu'ati wa ta'akkadat. Bincike tabbata mun abin da nake hasashe gaskiya ne. Wa zalika annani wajadtu Abdurrahman ibn Abi Hatim ar-Razi, domin a cikin Ilalul Hadis na Ibn Abi Hatim sai na samu shafi na 17 zuwa na 18 wata ishara da take tabbatar min da wani abu binnanni. Shine qultu li abi, qultu wa kenan? Na'am, Abu Hatim ar-Razi. Nace li abi, ga babana, wa kenan? Shi da Abu Hatim ar-Razi, Ibn Abi Hatim, wancan Abdurrahman, wa Abi Zur'a, da babana da Abu Zur'a, nace musu hadisul A'mashi an Abi Wa'ilin an Huzaifata asahhu aw hadisu Asimin an Abi Wa'ilin anil Mughira? Ku tara hankula. Ya tambayi babansa, shin wanne ne ya fi inganci, hadisin Huzaifa ko hadisin Mugira daga annabi? Kun dai gane hadisan. Na ɗaya hadisin Huzaifa shine na tsaye ko da wannan ɗauke da wannan ƙazaman zantuka. Na Mugira kuma shine shi ma da ita ciki, amma dai za a san na Mugira shi wannan ƙarya ne, na Huzaifa ko gaskiya kenan. To ta ya tambayi babansa wanne ne ya fi, cewa zuwa Huzaifa ne ko zuwa Mugira ne? Ashe akwai wannan ƙaiƙayin tun a lokacin. Ga Abdurrahman ya tambayi babansa Abu Hatim Arrazi, wai shin wanne ne fi inganci, annabi ya fi tsari a tsaye, Huzaifa ne ruwaita ko kuwa Mugira ne? Sai ya ce zahiru hazal lafzi anna Aba Zur'atar Razi, anna Aba Zur'atar Razi fi azumi hadisi yukhalifu al-muhaddisina fi azumi hadis al-bawli qa'iman ila Huzaifa tura anna nisbatu ila Mughirati aqwa asahu. To kenan ga jumlar. Ya tambayi Abu Zur'a wanne ne yafi inganci, hadisin nan zuwa ga Huzaifa shi yafi inganci ko zuwa ga Mugira shi yafi inganci? Yana tambayarwa Abu Zur'a ya tantance masa wanne ne yafi, wanne ne gaskiya. Qala Abu Zur'a, sai Abu Zur'a Tarrazi ya ce as-sahihu hadisu Asimin an Abi Wa'ilin an al-Mugira anin Nabi. Mafi inganci a cikin biyun nan Asimu daga Abu Wa'il daga Mugira daga annabi, in ji wa Abu Zur'a Tarrazi. Mafi inganci wanda Abu Zur'an nan su ne manyan almajiran Bukhari, manyan almajiransa, kai hasali ma tsare kunsa ne, sun yi karatu duk gun malaman da yi. To ga shi mu'asiransa duk da dai sun yi karatu gunsa Abu Zur'a, gashi yana ƙaryata abin da Buhari ya inganta.
Cewa mafi inganci hadisin Huzaifa, ya ta maimaitawa, bai kawo na Mugira ba ko guda na wannan lafazin bai kawo shi ba, sai can na Tabuka ya kawo. To ga nan mun samu Abu Ibn Abi Hatim yana tambayar Abu Zur'a, shin wanne fi inganci? Sai ce hadisin Mugira, ma'ana nasabar hadisin ga Mugira ita tafi inganci. Yana faɗar, yana tabbatar da hadisi ba na Huzaifa ba ne, hadisi na Mugira ne. To jama'a, zahiru hadha al-lafz anna Abu Zur'a ar-Razi yukhalifu al-muhaddisina fi azum hadith al-bawl qa'ima illa Huzaifa. Kenan Abu Zur'a nan yana musa mana cewa Huzaifa ne ya ruwaita. A wannan bai inganta ba. Abin da ya inganta, yara anna nisbatahu ila al-Mugira aqwa wa asahu. Mafi inganci cewa Mugira ne ya ruwaita ba Huzaifa ba. In jiwa Abu Zur'a ar-Razi, in an duba za a gani cikin Ilalul Hadis. Summa inna ibn Abi Hatim qad zakara kalaman muhimman hamala Aba Zur'a ala tarji riwayati Asim ala riwayati al-Amash. An kun bi a hankali za ku ga wata muhimmiyar magana da Abu Zur'a ya faɗa wa Ibnu Abi Hatim mai mahimmancin gaske, wadda hujja ce ga shi Abu Zur'a bisa rajjahar da ingancin hadisin Mugira, cewa hadisi zuwa ga Mugira shine mafi ƙarfi daga nasabta shi zuwa ga Huzaifa. Wace hujja ce wannan? Huwa kaunul A'amashi mudallisan. Ya nuna cewa shi A'amashu mudallis ne, yana naɗi, yana sa lauje a naɗi, tadlisi kenan, yana ƙunshi, yana sinƙe al'amari, yana sayewa, yana datse wani abu ko ya ƙara wani abu, yana tadlisi. Tadlisi da datsi abu ɗaya ne. Walaysa tadlisa taswiya fi sanadi aw ta'amiyya fi shuyukh, wa inna ma tadlisa lafzin fil hadisi alwaridu fi hadisi at-tamiya alwaridu fi qawli sallallahu alaihi wasallam. Ku sani, a ba da kujera mana a nan jama'a, samar da kujera, ku tara hankali. Tadlisin nan, ko kun san ba na wato laysa tadlis taswiya fi ta'miya aw ta'miya fi shuyukh, inma tadlisu fi lafzi. Tadlisin da Abu Zur'a yake nasabtawa a Amashu ba na taswiya ba ne, ba na ta'amiya ba ne, tadlisi ne a cikin lafazin maganar Annabi. Na'am, tadlisi ne a lafazin hadisi, maganar ba karama ba ce. Kenan kun ga shi a Amashun nan, ga karatu yanzu na fitowa, yana tasarrufi a cikin maganar Annabi, yana tadlisi a maganar Annabi. Jama'a, me matsayin tadlisi a maganar Annabi? Falyatabawwa maq'adahu minan nar. To ita ce Abu Zur'a yake nasabta wa a Amashu tadlisi, ba a isnadi wanda suke cewa taswiya, ko a shuyukh wanda suke cewa ta'amiya, a lafazin hadisi wanda suke cewa dassi. Na'am, yana yin tadlisu dassi a cikin lafazin Annabi. Magana ba karama bace. Allah ya kusa ku ara hankulanku, ku gane hujjoji na cewa ba ai ba, saboda ku kun fi san a can labaran da za ku yi ta kabara. In ana shiga cikin zuɗuɗu sai ku dinga gyangyaɗi. Ku buɗe ido ku fahimta nan ne karatun yake. To Annabi ya ce man kazaba alaihi muta'ammidan. Na'am, qad takarabna biya tami. Idan mun koma shafi na 17, zakara jawabu Abizar a an su'alihi la wawla hadisul bawl qaiman faqala, ya faɗi tambayar da yayi wa Abu Zur'a kan hadisin fitsari tsaye, ya ce ya kora zuwa warawahu Mansurun an Abi Wa'ilin an Huzaifa walam yazkur al-masha wa zakara anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bala qa'iman. Sai ce Mansur ya rawaita daga Abu Wa'il daga Huzaifa, bai ambaci masu al-khuffain, shafa kan khuffi ba, amma ya ce wai Annabi yayi fitsari a tsaye. Qultu, nace fal Amashu To shikenan, me za ka ce kan riwayar A'amashu? Ƙala ya ce al'amashu, me yake nufi da fal A'amashu da ya ce lam yazkuril masha, lam yazkuril masha, Mansur ibn al-Mu'tamir bai ambaci shafa kan huffi ba a riwayarsa. Sai Abdurrahman ibn Abi Hatim ya tambayi Abu Zur'a, to shi kuma A'amashu fa, me yake nufi da shi kuma A'amashu fa? Yana nufin cewa A'amashu kuma an ya faɗi shafa kan huffi a tasa riwayar. Sai ke tambayarsa, to me yayin matsayin wannan ƙarin da A'amashu yayi, wanda Mansur ibn Mu'tamir bai faɗe shi ba a tasa riwayar daga Abu Wa'il daga Huzaifa? Maganar shafa kan hufi a riwayar Mansur babu, a ta Amashu akwai. Ƙala, ku tara hankali. Sai Abu Zur'a ya ce da Ibn Abi Hatamin, al'amashu rubbama dallasa. Kakka lura da ƙarin A'amashi, domin yakan yi ƙunshi, ya naɗe lauje a naɗi, yakan yi dassi, rubbama dallasa. Ku sani, in sun ce dallasa a isnadi suna ce masa taswiya, in sun ce dallasa a shiyukh suna ce mai ta'amiya, in sun ce dallasa a lafazi suna ce masa dassi. To kun ga nan maganan me yake yi? Almasu alal khuffaini, almasu alal khuffaini bai zo ba a hadisin Mansur ibn al-Mu'tamir, amma ya zo a hadisin A'amashu. Abdurrahman yake tambaya Abu Zar'a, ku fahimci karatun da nake muku, ya fi kayoyin miliyan. Wannan shi suke cewa musdalahu. Duk cika bakin da suke, sun je Saudiya, gadara su sun je an ba su digiri akan wannan maganganun da nake. Su sani waɗannan maganganun a gindin rijiya muke zama ake koya mana su, muke da ta haƙiƙinsu a bakin buzu, wani lokacin ma a gaban tuwon da miyar kuka. Suna ganin sun je gurin Laraba sun koyi wani bakon abu. Ku tara hankali ku fahimci zancen. To tun da yanzu cewa ya yi Mansur bai ambaci shafa ba, A'amashi ya ambata, kenan tadlisin da Abu Zur'a yake faɗa, ko za a ɗan zauna mutane su dinga gani, tadlisin da Abu Zur'a yake faɗa ba na isnadi ba ne, ba na shiyukh ba ne, na me? Na dassi ne. Tunda tadlisi ne a me? A aikin Annabi, ya ƙara wani abu da Annabi da a wata riwayar arwato ba a faɗe ta ba, yana tuhumarsa da shi ya ƙara wa Annabi wannan summa masaha ala khuffaihi din, shi ya ƙara ta. Kenan tadlisi ne a me yayi? A lafazi. Sunan wannan me? Dassi. Hukuncinsa falyatabawa maqadahu minan nar. Kun ji matsayin Amashin agunsu. Rubbama kuma ya ce rubbama, yana yawan yin haka a hadisi, yana yawan tadlisi, haka ya ce. To kuma yanzu shi yake ruwato Annabi na fitsari a tsaye, har ma da wancan kazaman lafazi. Jama'a, inna wara al'akamati ma wara'aha. Ma'ana haza annal a'amasha, shi A'amashu laisa faqad mudallisan fi sanadi wa shuyukh, tadlisin sa bai tsaya a sanadi ba, bai takaita a shuyukh ba, wa inna ma huwa mudallisun fi lafzil hadith, yana tadlisi a lafazi, shine dassi. Wa qawlu wa masa ala khufai, shi a Abu Zur'a na tuhumar wa masa ala khufai tadlisi ne na A'amashu a cikin hadisin Huzaifa, kenan dassi wa ma'aiki. Laula diqul majal latawassa'tu qalilan fi naqli ba'd aqwalin bi khusus. Misa gwanna ta tsawa ku fahimce ni, na san ji hankulan ku, ku daɗa ta dakikin al'amuran nan. Anan za ku gane nake kun babbaki da lokaci sai in buɗa ku ga wasu al'amuran, kuma mu shiga wani dajin daban. Wannan tadlisin in kun ga kwama talar da take ƙarƙashinsa, a nan za ku san ta'akkada indi bal ta haƙaƙa bal laqad ra'aytul hawa fi ma yaquluna satarawna amran imran Yusallitu ad-daw'a hawla hisabati ahli hadisi wa ma banaw ala hadha al-ilmi ko hadha al-ilma allazi talama asnau alaihi bil qadasa. Nahika mina za ku ji a karatun Jawful Fara na bana na azumi da wani ke cewa har fanni ne da ba wai haka kafirai ma suna yabansa, ilmul mustalahi, ilmul mustalahi hadisi. Na muku wannan na ce a bakka za a gashinta. To kun ga nan na daga nukudodin da da za mu ba wa mazu'i haƙƙinsa ba don sauri ba, kamata ya mu tsaya nan. Rubba ma dallasa. Yanzu kun san rubba ma dallasa, amma a'a, ba da ku nake ba, da su kuka cika littattafan sahihaini da riwayoyinsa. Wani gata ne da shi? A yanzu kuna ji a bakin waɗanda suke ce musu sayarifa, su ne sayarifatul hadisi, su Abu Zur'an nan yana tabbatarwa rubbama dallasa a Amashu, ba a isnadi ba, ba a shuyukh ba, a lafazin annabi. Ku tambayi kwamfuta, hadisin Amashu nawa ne a Bukhari? Ga shaidar da suka bashi, yana iya ƙara annabi ko ya rage mai. Amma hadisi nawa ne aka inganta duniya take kai ciki? Gashi hadda hadisin fitsari a tsaye nasa ne, hadisin bayyana al'aura nasa ne. Kuma rubbama dallasa, iktibarin su yau da gobe ya tabbata musu yana wa annabi ƙari, yana masa ragi, amma cikin rijalu sahihi yake, sabtun siqatun hujjatun ma'azalika. Shi ne ce muku sun ɗaga manya, sun ɗaga ƙanana, sun aja manya ƙar. Hindu bin Abi Hala da'ifi ne, Ja'far bin Sadiq da'ifi ne. A Amashu wanda suka ce rubbama dallasa, sabtun ne, siqatun ne, hujjatun. Na? To gashi an tambayi kwamfuta, ta ce a Bukhari hadisi 186 yake da shi, 186 a asahul kutubi. Ga shaidar su kansa mudallis, kuma tadlisin ami a ruguza ma'aikin Allah. Ina fatan ku gane haɗarin maganganun nan. To in ɗan ba ku haske, ku duba Al-Hidaya fi ilmin riwaya ta Ibn al-Jazari al-Maliki, kwa ga yana cewa wa yaqdahu tadlisu lis-sawiyati wa jawwazu tadlisa lit-ta'miyati. Ku kalli zancen nan. Yanzu wannan kake wa kirarin tsarki, wa jawwazu tadlisa lit-ta'miyati, sun halatta tadlisin ta'amiya, halal ne. Kar in ɓata lokaci tare da faɗin abin, in tafi a guje. Mu tafi cikin sharhin da Sahawi ya yi wa Hidaya ta Ibn al-Jazari don ku ji daga gunsu meye tadlisu ta'amiya. Mu tsallaka zuwa faɗinsa alƙismu salisu, kismi na uku, an yi samiya shaykhahu allazi sami'a minhu bi ghairi ismihi al-ma'ruf. Tadlisin ta'amiya, ya faɗi shaihinsa da ya karɓa hadisi gunsa ba da sunan da aka san shaihin ba. Aw yasifahu, aw yasifuhu bi an yi samiya kenan, yasifahu bima lam yashtahir bihi, ko ya wasafta shaihinsa da wata sifa da ba za a gane wa yake nufi ba. Ta'miyatan lahu, dan ka a gane wannan shehin da yake magana waye. Kai la yu'rafa. Wannan fa Sahawi ne ke faɗa, ba wani nake bayani ba, ciro muku nake, ku koma sharhin da yawa ita wannan littafi kwa gani. Wa hadha akhaffu min al-awwali wa huwa ja'izun, wa huwa ja'izun. Yin haka din, rawi ya ɓoye sunan shehi da wata sifa da ba za a gane waye ba, ko sunan da ba a san shi da shi ba, halal ne, zai iya yi. Wasa ma bi jama'atun minal mu'allifina kal Khadib, daga marubuta wasu sun ga halaccin a iya, kamar Khadibul Bagdadi, ka iya ɓadda bani ka sauya sunan shehi ko sifarsa da yadda ba wanda zai gane wa kake da wa kake magana, ko gun wa kake cira addini, gun wa kake cira, ka ɓoye da gangan, halakai. Lakin yaktalifu al fi karahiyati bi hasabi ikhtilafi al-qasd al-amil alai. Ku ga tufka da warwara. Ya matsa gaba sai ce sai dai Yanayi na sassaɓa gurin ƙinsa. Ya ce ja'iz kuma ya ce fi karahiyatihi. Ashe abin ƙi ne ya zama ja'izi. Makaruhi ja'izi fi nafsul waqti, sunna tabbatacciya makaruhiya fi nafsul waqti. Bi hasabi khilafil qasdi hamil alai, gwargwadon manufar da ta sa shi mai ruwaitan ya canja sunan ko ya canja sifar daga waɗanda aka sani zuwa waɗanda ba a sani ba. Ku tara hankali ku ji menene alƙasdul hamil ala zalika ɗin da ya ce ja'izun. Sai ya ce wa huwa likaunihi da'ifan aw sagiran aw mutaakhiral wafati aw likaunihi muksiran an wa sharakahu fis sama'i minhu jama'a. La haula wala quwwata illa billah. Wannan kake cewa fanni ne wani ko Yahudawa ma da Nasara su ne mai kirari. Ku dai tsaftace al'amuranku. Kuna ji halan ne a yi, kuma in a yin yana komawa ga sababin yin daidai da munin dalilin da yasa za a yi ta'amiyar. Me na farko da ya faɗa ya ce kaunuhu da'ifan li kauni da'ifan, dan kasancewar shehin da'ifi ne. Kenan baya son a gane hadisin da'ifi ne ya canza suna ko canza sifa, amma ya ce huwa ja'izun. Kun ga ijma'in su kan kin karɓar da'ifi ƙarya ne, sai dai idan da'ifin nan ba wanda suke da buƙata tare da shi ba ne. Dan gashi ya faɗa halan ne kai ta'amiyar shehinka da'ifi dan kar a gane shi. Ku duba za ku gani. Wannan Sahawi ke sharhantar Ibn al-Jazari. Au sagiran, ko shehin nasa ƙaramin yaro ne, yana jin kunyar a ce gun yaro ya karɓi hadisin, amma fa ya je gun yaron ya karɓa. Kun ga fa girman kai kenan. Ya ce halan ne kai wannan girman kan ka karɓi hadisin gunsa, an ka zo ruwaita ka canja masa suna, halan ne. Wannan je tsafta? Na ce wannan ce tsafta? Annabi ya zama haka? Shi yasa abu ya lalace. Au sagiran au mutaakhiral wafati, ko yayi tsawon rai har yara sun riske shi, ɗalibanka da ma wasu ɗaliban ɗalibanka duk sun yi karatu gunsa, daga baka zo kana jin kunyar ka ce kai almajirinsa ne, saboda waɗanda ka raina sun taso tare da kai a gabansa, sai kai da'awar ni ba abin da ya koya. Suka ce halan ne, a iya yi. Tunda yanzu ɗalibai na ƙasa da kai sun taso, da kuna tare, yanzu sun taso, ka zama wani, kana jin kunyar a ce ɗalibinsa ne kai. In ka zo faɗar abin da ka cira gunsa ka iya ɓoye sunansa. Suka ce halan ne. Aw li kauni muksiran anhu wa sharaka fi samai anhu jama'a, ko yana da hadisai da yawa da ya karɓa gunsa, sai kuma ya zamana yana da almajirai da yawa, hadisansa sun zama kamar jamfa Jos da ake faɗa, sai ya dinga caccanja mar suna dan a dinga zaton wasu malaman ne daban, ba wannan da ya zama mai ake cewa ya gama gari. Suka ce halan ne shi ma a iya. In malami ya zama yana da hadisi da yawa gun jama'a, in ka tashi ruwata hadisin ka ɓoye don kar a gane gun wannan gama garin ka karɓa. Ku kalli wannan za ku gani kamar a bacci, ku mutsike ku daɗa karantawa. Farji ilbasara hal tare min fudurin sun marji ilbasara kan karrace ne yanqalib laykal basaru khasan wa huwa hasir. Ka mutsike ido ka karanta ka ga haka ne, ka kuma mutsike haka kuma za ku ji tsif. Ana ke cewa tsafta tsafta. Da wannan suka tara wannan hadisai na cewa annabi ya canja, annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza, annabi ya yi kaza. Su ne waɗannan. A zo gana magana ce ka saba, ka saba me? Akwai ko babu? Annabi ne aula da akari. Wanda duk zai taɓa ma'aikin Allah ya kamata a kauce mai, ya kamata a yi fanfanfan da shi. To ku duba za ku ga duk wannan zancen da na koro. Ya ce wa hadal qismu yusamma tadlisu shuyukh, sunansa tadlisu shuyukh. Wannan qismin sunansa tadlisu shuyukh, ce jaizun. Wa qad sannafa shaykhuna ta'rif ahli taqdis bi maratibil mawsufina bit tadlis. Shayhin su yayi talifi akan wannan fannin kawai, maratibu na mudallisai, ga kuma abin da yake dace tadlisi: da'afi, sigari, ta'akur wafati, kaunin rawi aksar an marrawa an wa sharaka gairu. Jaizun an tu'ammihi, an tu'ammi tugayyir lahu al-ism bi ghairi ma urifa bihi aw tugayyir lahu sifa bi ghairi ma urifa biha. Ta jaizun. Me yasa ya ce jaizun?
Wa zahiru anna al-Bukhari wa nahwahu mimman yaqawluhum taqdiyatu shuyukh. Ga dalili, yau gashi an faɗo gun. Yace daga abin da yake zahiri, al-Bukhari yana daga waɗanda yake yawan ɓoye shehunnansa, la yaqsuduna bizalika al-iksar, ba dan ya nuna yawan shehunnai ba yake caccanja musu suna, amma dai yana ɓoyewa. To kun ga me yasa zai ɓoye? Ya faɗa ko za'afi ko ƙanƙantar shehin ko jinkirta wafati ko yawaitar marwaita. Ya kuma ce lallai Buhari na yawaita wannan, sai dai la yaqsiduna bizalika al-istiksar ma qawli, ba yana nufin yawaita shehunnai ba ne. Aina annabi ya ce al-mutashabbihu bima lam yuda kalabisu sawbai zuwur. Kun ga da kansa ya yadda tashabbu'i ne yin haka din haramun ne da nassin hadisi. Sai kuma yake ganin to ai in an koma littafin shehinsa a ga sunan Imamul Bukhari a masu yawan yin tadlisu ta'amiya. Sai ya ce to irin su Buhari ba suna nufin yau ta shehunnai ba ne, ai sun san ba kyau, annabi ya ce kaza ya hana. Bal yaqsiduna sani'a qata'ir rawi ala ta'rifi bi halin ruwati bi la tadlis alayhim fi ayi wajhin kana. To wannan kalmar da yayi ta, wannan jumlar da Sakhawi yayi ta, ku ja mata layi ku yawo da ita, duk wanda ya faɗan ma'anarta ya zo ya kwashe littattafan maktaba ta biyu. Ya ce Buhari ba ya yi, amma kuma gashi a littattafai yana da abin da yawa, kuma yana son ya wanke shi. Sai ya ce a ba zai yi dan yawaita shi ba, ya san ba kyau. To me yasa ya yi? Sai ya haɗa wani larabci da duk duniya ba mai fassara shi. Bal yaqsiduna sani'a kada'ir rawi ala ta'rif bi halin ruwati bi haisu la tadlis alaihim fi ayi wajhin kan. Duk duniya ba mai fassara wannan larabci. Inda wanda zai iya ya fassara min shi, ya min irabinsa, ya fitar min da ma'anarsa, ya zo ya kwashe littattafan Baharul Adlasi gaba ɗaya. Dole in fito ina ce muku ta'akkada indi bal ta haqqaqa bal laqad. In fito ina numfasa faɗa muku ai a hankali, akwai matsala, ku duba za ku gani. Ku koma littafin da ya faɗa da wasu daga littafan ɗabaƙatu na mudallisai, kwa ga daga tadlisin nan fa da yake faɗa, ya ce Imamul Bukhari ne, amma ba da waccan manufa. Haffa da wannan suka ce takar aure yayi da shi ya daina faɗar sunansa a riwaya. Su fa suka rubuta takar aure da shi ya kasa shi, shehin nasa ya kasa shi ya daina faɗar sunansa. To dan Allah dan annabi, wani wanki za a yi wannan? Su suka rubuta. In salafa sun ce ƙihin ku yi min magana. To yanzu gashi wannan ya kai su game ruwaita hadisan a bashi. Mu wancan bai dame mu ba, maganar ma'aikin Allah. Almuhimmu faqad arabna min kalami Abi Zur'a an al-Amash rubbama dallasa fi hadisin nabi ma laysa min. Yanzu kun ji da kunnanku A'mashu na yi wa annabi ƙunshi a hadisi. Gashi an faɗa hadisi 186 aka sa a asahul kutubi shi kadai, hadisansa 186, amma sun sani yana ƙari yana daɗi a magana annabi. Sun ce halan ne ma ai ta'amiyar tadlisin dassin da ta'ami duk halan ne. Ma zalika fa huwa indahum siqatun sabtun hujja. Wa qad fahimna anna min kalami Asim bin Bahdala anna al-Aymash inma dallasa hadith al-Mughira bin Shuba fil bawl qa'ima ala Huzaifa ibn Yaman. To yanzu kun ga ishara ga ta tabbata A'mashu yana tadlisi, innama dallasa hadith al-Mughira. Kenan jama'a, hadisin fitsari a tsaye da A'mashu ya ruwaita, ya kamata su ɗauke shi me babin tadlisinsa, ya dallasa wa Huzaifa hadisin wa A'mash, a hadisin Mugira, A'mash ya dallasa wa shi Huzaifa. Wannan shine abin da ya kamata su yi hukunci da shi inda suna son gaskiya, ba su soki Asimu ba. Kun ga illar da suka faɗa kan A'mashu, rawi daga Abu Wa'il, suka amma tare da aka suka karɓi riwayarsa, suka ƙi karɓar ta Asimu ɗan Bahadala, tare da na ba ku cigiya ku tafi ku nemo, ko ku koma ko su ko ku kai duk kowa su kawo maka shi Asimun nan aibinsa guda ɗaya.
Da A'amashu ya fi shi suka zama hadisan A'amashu su ne a Buhari na nasabta anna ga Huzaifa, annabi ya yi a tsaye. Asimu ya ce ko kaɗan ba haka ba ne, Mugira ne ya faɗa, ba Huzaifa ba ne. Suka ƙi karɓar wannan ta Asimu, suka ce fi hibzihi shay'un, akwai wani abu a haddasa, akwai almatsutsai a haddasa. Asimun da har yau su tara an yadda tun daga bayyana su zuwa yau a duniya kaf a abin da ake faɗa, wallahu ta'ala a alamu bis sara'ir, ba a yi mahaddata gangar na ƙur'ani irinsu ba. Ɗaya shi suke tafi hibzi shay'un. Amma ga shi a amashin nan da bakin su faɗa ma mudallis ne kuma tadlisi a lafazi, amma su karɓi nasa. Asimu ku dubba dilla tirfai ba su faɗa maka aibin Asimu ɗaya ba. Shi da ya ce hadisi na Mugira ne, suka ƙi karɓa, suka tafi duka ba ɗaya, Buhari waye wa duk suka tafi, Muslim, Huzaifa, Huzaifa. Asimu yana a amashu aikin da ya saba yayi, ba Mugira ba Huzaifa ba ne, Mugira ne. Suka ƙiyarda da Asim, suka karɓi a amashu a halin agunsu mudallisi ne. Ku duba za ku gani, wallahi ba za ku samu abu guda ɗaya kamar wannan da suka faɗa kan a amashu kai kusa da shi a kan Asimu ba ku samu. Na bi su duk babu, sai dai fi shon. Ku ban misali me ya yi a haddar, zan kawo muku me yayi musu. Ko mu tsaya? Kuna son gaya muku me Asimu yayi suke ta wannan kumbiya kumbiyar suke taba shi? To ko in Allah dan zan gaya muku, ku je a daren nan ku ga gurin. Wal muhaddisuna alif wadda anna al-Amash wa Mansur afazu min Asimin wa Hammadin. To shi Hammadu ma ko kofi hibzi shawun din ba su iya faɗa ba, ba su iya faɗa ba. Yadda suka taɓa Asimu shi ba su iya taɓa shi ba. Eh, shi ma kun san dalili? To kun sani kenan. A kun sani mana tunda kuka shiru. Ta juha za a yi an mai limanci aka cika. Yau Shehu Juha zai huɗu ba a ji wai wace irin huɗu ba yau za mutane za su saurara. Shehu Juha ne yau limami. Ya dubi mutane an tsaye ana jiran aji huɗu ba. Ya ku mutane, akar makallahu, akar makallahu, ko kun san abin da zan faɗa muku? Aka dinga wane mu, wane mu, ai ba wanda ya sani. Ya ce ashe duk jahilai na tara, bai zan yi magana da ku ba, ku gau. Ya sauka. Sai wani ne ya sallar. Wani satin aka kuma taruwa, ya hau ya ce jama'a kun san abin da zan faɗa muku? Aka ce mun sani, mun sani, mun sani. Sai ce ashe duk malamai ne, to me ma zan faɗa, duk malamai ne, ku ban guni wuce. Ya ƙi ya tafi. Wani satin aka ce to a rabu biyu, mu raba maka, wasu na mun sani, wasu suna ba mu sani ba, mu gaya zai. Kun san abin da zan faɗa muku? Mana nan mun sani, ana nan ba mu sani ba, mun sani ba mu sani ba. Ya ce to waɗannan da kuka sani ku ga waɗancan jahilan. To na ga ita za mu yau. Na ce muku kun sani, kun mun shiru. Ta juhazan kenan ko? A gaskiyar magana ya jama'a, karatun shine shi ma Hammadun akwai dalili, amma zan isa kan na Asimu kaɗai saboda lokaci. A ƙarshe, ko in ce a gurguje, in kuka tafi za ku ga shi Ibn Khuzaima da ya tashi sai dai da tadisan a cikin sahihinsa duka ya inganta su. Waƙa ɗaya ce, amma gun Ibn Khuzaima an yi ta da Mugira, an yi ta da Huzaifa. Waƙi'a ɗaya aka yi da mutum ɗaya. Mutum ɗayan nan agunsa ya inganta Huzaifa ne, mutum ɗayan nan agunsa ya inganta Mugira ne. Kun ga yadda aka kai ga ta baba nan ba ɗimauta ba. Waƙi'a ɗaya ce da mutum ɗaya aka yi ta, amma ku koma Musahihu Ibn Khuzaima kuwa ga ya jera su duk sun inganta. Mutum ɗayan nan Huzaifa ne, mutum ɗayan nan Mugira ne, kuma waƙi'an nan ɗaya ce, kuma da mutum ɗaya aka yi, kuma mutum ɗayan nan biyu ne. To ya za mu yi a nan? Ku koma za ku gani, za ku gani da idonku. Sun maƙabtu ala riwayatin ukhra an al-Amashi annabi wani abu, sai na kuma tsinto ta riwaya daga Amashu, daga Abu Wa'il, daga Mugira. A Amashin kuma yau gashi kun ga ta tabbatar ta dalisi ya can.
Za ku ganta riwayar A'amashu daga Abu Wa'il daga Mugira. Kun ku gane maganar? Ba Asimu daga Abu Wa'il ba, ba Hammad ibn Abi Sulaiman daga Abu Wa'il daga Mugira ba, ba Asimu daga Abu Wa'il daga Mugira ba, a'a, A'amashu daga Abu Wa'il daga Mugira. Hukuma ila hadisi juz'i na 1 shafi na 16. Kaga ya ce wa rawahu Ahmad ibn Yunus an Abi Bakar ibn Ayyash anil A'amashi wa Asimin an Abi Wa'il al-Mugira anin Nabi wa saqa. Kun ga mun samu ta tabbata tadlisin nan yana a isnadi kamar da yake a lafazi. Dasi yayi wa Huzaifa da hadisin Mugira, gashi yau yana faɗar Mugira. Anan Abu Ibn Abi Hatim ya ce a kuskure Abubakar bin Ayyash yayi. To kuskure yayi, mai hujjarka? Kun da bakin kun faɗa Mugira yana tadlisi, kenan tadlisi ne. To kun ga mun samu yanzu Mugira da bakinsa ya baki biyu, a ba Mugira ba, A'amash yayi me baki biyu kan hadisin fitsari a tsayen nan, ya ce Abu Wa'il ya ce masa Huzaifa ne, an kuma samo shi a wani gun ya ce Abu Wa'il ya ce masa Mugira ne. Yayi baki biyu ko bai ba? Ya waje ba a jefar da shi, amma a haka ba su jefar ba, kuma a haka suka rinja da riwayarsa kan ta Asimu. Asimu da kullum baki ɗaya yake yi, Asimu da ba su taɓa tuhumarsa da tadlisi ba, amma duk da haka Amashu ya fi shi. Shi yasa na ce muku za ku ji tsit. In dai littattafan da suke ɗaki na abin da yake cikinsu shine anaka, sai ka yi shuru. Ba a yi ba fitsari a tsaye, ba a yi ba. Allah ya tsari ma'aiki. Ko ba ku ji? Dun an yazkura dalilan ma ala zalika ma anna ba'd al-kasra bi kulli amashi mudallisan wa alayhi yakunu la wajha litiyami Abi Bakr bil wahmi wa hadha taqiqu kafin lil qada'i ala riwayati al-A'mashi an Huzaifa. Ko iya nan riwayar Amashi ta rushe. Wa bi yakunu Mansur munfaridan bi riwayati hadith al-bawl qa'iman an Huzaifa. Yanzu wa ya ragu? Wa ya ragu? Mansur bin Mu'tamir kadai shi ya ragu da riwayar hadisin fitsari a tsaye. A'amashu ya rushe, ya ma koma wancan ɓangaren, yanzu yana cikin marwata daga Mugira. Haka ne? Rawi ɗaya ne kenan yake cewa Huzaifa ne ya faɗa, rawi uku suna cewa Mugira ne ya faɗa. A haka suka ga wannan ne ya fi musu. Wataƙil wani ya ce a ai Tirmizi ya faɗa a Ubaida Dabbi a ruwatu ɗin, ta haka zai zama can uku ne nan biyu ne, Mansur da Ubaida. Sai in ce na baka wannan aikin, taimaka mun, na gaza ƙaranni, ban sani ba, sanar da ni. Duk inda zan bi in ga riwayar Ubaida Dabbi ban same ta ba, ta wannan fitsari a tsayin ban same ta ba. Tirmizi ya faɗe ta, am ya faɗa ma ya kawo ina take, ina isnadin, ina take, ina isnadin, na bi ban samu ba. Wanda ya samu a cikin kwai ƙari ne. Kenan kun ga Ubaida Dabbi shi ma zama ƙara ciko ne kawai a wajen tabbatar da fitsari a tsaye daga Huzaifa. Dan dai in an ce Huzaifa ne duniya ta yadda, shikenan. Kun ga ta kai ga hadda yin ciko. Summa innaka za ta sahata kutaba ma yasamuna bil jarhi wa ta'dil. Duka abin mamakin jama'a, mafi ban mamaki, ku koma littafan jarhin nan da ta'dili dan ku ga ma'rifati ma tajubi ala qawli mal Amashi wa Mansur afaz min Asimi wa Ahmad. Kowa zaka ja ka yake faɗa. A'amash da Mansur sun fi ƙarfin hadda daga Asimu da Hammadu. Menene ƙarfin haddar Amashi da Mansur? Menene raunin haddar Asimu da Hammad? Sawfa tara ma yuharrikuka fi yuhayyiruka fi amri haula'i alqawmi ila haddil jununi wa dhalika ila gayati ma zakaru Asqalani anna gayati ma zakaru ka hafizin mutaakhirin jama'a shatatal mutaqaddimina alaihi ja'ala nawtali. Jama'a, mu takaice zance. In kuka koma littafan jarhi dan ku ci gito me Asimu yayi aka soki ƙarfin haddasa dan a tabbatarwa da hadisin fitari a tsaye a kai wa Huzaifa shi, a tabbatar da annabi yi. Aka ce Asimu yana da matsala a ƙwaƙwalwa, a hadda. Me yayi? Me yayi? Me matsalar Asimu? Za ku ga abin da kanku zai kusa bindiga. Na'am, abin da za ku gani laifin Asimu da yasa aka ce akwai matsala a haddasa.
Duba in takaita muku, in ɗauki rawi mujarrihinsu na ƙarshe, Ibn Hajar, inda ya tattara na farko, kwa ga ƙarshe da farkon illar Asim Ibn Bahdala da ta sa ya zama da ifi a gunsu shai, amma suka ƙi karɓar hadisinsa daga Mugira, suka karɓi na A'amashu daga Huzaifa, shine Ibn Ulayya ya soke shi, Ismail kenan. Da me ya soke shi? Ya ce kana kullu manismuhu Asimun sayyi'ul hifzi. Duk wanda sunansa Asimu baya da kyan hadda, duk Asimu, wato shi illar daga sunansa ne. Illar a sunansa take, duk Asimu bai da kyan hadda. Wannan ita ce ta sa aka ce sayi'ul hifzi ne shi, saboda sunansa Asimu. Duk Asimu bai da kyan hadda. Ku duba juz'i na 4 shafi 315 don ku ga wannan abin da kanku zai kusan bindiga. Sun faɗe ta don sun rasa abin da za su faɗa na illa na raunin haddasa. Suka ce sunansa Asimu, don haka kawai bai da kyan hadda don sunansa Asimu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ba ku yi mamakin wannan lamarin? Kwanan nan muka Sabit al-Abdi, illarsa ya rawaito ya ce annabi na buga ƙasa sau biyu, shikenan aka ɗau hadisin kama kurkuta, hadisin kaza da kaza, aka nasauta zuwa ga Ummu Haram, wanda gashi ya ce da Nana Maimuna ce mata annabi aka suka ce da Ummu Haram aka yi. Wanda ya rawaito daga Ibn Abbas, ɗanta gwaggonsa ce ko ya kumbansa, kun gani dai fi ba ana hulifa. To yau ga wani rawi, Asimu ibn Abin Nujudin nan da suka yadda da Ƙur'ani yau shekara dubu da kusan 200 da wani abu da yinsa, suna cewa ba a yi ƙari kamar su sutar ba, shi ne na uku a cikin tara. Sun ce haddasa ba ta da kyau, duk wannan azabar da ya dinga a kan lamarin Ƙur'ani. Sun ce yana da ƙira'a da sai ya ta launanta ƙira'a har 300, amma a haka bai da kyan hadda, da a haddace ke da su. Wannan riwayar, wannan hanyar, wannan hanyar, wannan hanyar, wannan hanyar, sai 300, 300, amma bai da kyan hadda. Me hujjar ku ta bai da kyan hadda? Saboda sunansa Asimu. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ku koma cikin Tazibu Tazibu ɗin nan, a tarjamar a shafin agun, ku ga Asqalani na cewa Abu Ayyash ya ce, Ibn Ayyash ya ce, dakhaltu al Asim, na shiga gun Asim, wa kaduta ana zare ransa, ana zare ransa, faj'altu asba'uhu yuraddidu hadhihi al-aya yuhaqqiquha ka'annahu fil mirab. Naje na ta karanta summa ruddu ila Allahi mawlihumul haqq ala lahu al-hukm wa huwa asra'ul hasibin, kamar yana cikin mimbari a masallaci yana karatun Qur'ani, yadda take fita raɗaɗɗau daga bakinsa. Ma'ana alhaza fitar ransa bai manci Qur'ani ba, yana karanta shi tarwai, ana jan ransa yana karanta Qur'ani yadda ya sauka. Amma suna cewa bai da kyan hadda, bai da kyan hadda, ya zama ɗayan ƙara'ai tara. Kuma a amashin ma a gunsa ya yi ƙur'ani, shi a amashin kansa yana cikin ɗalibansa na ƙur'ani. Na'am, shi yasa na ce muku sarran da yake littafan nan ya wuce duk tunaninku. Sun ɗaga dusa, sun yi ɓari da tsaba. Kwa ta ganin irin wannan, inda babi zan muku babi cikin bayanin dusa da ta zama tsaba ƙarfi da yaji, ko tsabar da aka mai da ita da dusa ƙarfi da yaji, kwa ji abin mamaki. La haula wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yazana hafizun qawiyyu zakirata ta inda nizai, fama sababu fi kaunihi da'ifa dhakira wa huwa fi kamil zakirati wa huwa fi an-naz'i fi kamil wa'ihi. Inna kalimatul haqqi allati la tu'jibuhum kullama khalafat hawahum. Me yasa ya zama da'iful zakira, da'iful hifzi? Ya faɗi gaskiyar da ka faɗe ta, ko mutuwa, ko kurkuku, ko raunatawa, ko talautawa, ko batar da kai, ko ɓata sunanka, a shafe ka daga samuwa, ko hissan ko ma'ana. Asimu gagara da sun baje shi. Zan kawo muku yanzu me yasa Riwaya ce guda ɗaya suka auna ta, ta yi toyonan silili ga abin da suke ta ƙoƙarin babbankewa, ta tabbatar da abin da nake faɗa muku na ce annabi bai ba, Mugira ya ƙirƙire ta. Jama'a, me laifin da ya jawo masa wannan irin tsana da ƙaga masa wannan jarhi? Me ya jawo? Na'am. Ad-dalilu huwa zalika ma rawahu an Abi Wa'il Shaqiq ibn Salama al-Mugira fihi kashfu laqiqati ma lafaqahu al-Mugira laysa fi hadith al-bawl qa'iman faqad wa innama hatta fi hadith al-masi al-khufain allati da'anahu kana bi ma'iyati an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuka inda ma hadasa zalika kama taqaddama. Wani hadisi ya ruwaita da zan rufe da shi, wanda wannan hadisi abin da yake tabbata mana kissar da Mugira ya bayar ta kama ruwa a Tabuka da kissar da ya bayar ta kama ruwa a bola, fitsari a tsaye a bola, duka ba a yi su ba, ƙage ne, ƙarya ne, ba a yi su ba. Riwaya ce sahihiya daga Asim ibn Bahdala da take tabbata ƙirƙira ne Mugira yayi a can a Tabuka, a nan a Madina a bola, dan ya nasabta waɗannan ƙazaman batutuwa zuwa ga ma'aikin Allah. Jariri ne? Ya subhanallah, kawo shi, kawo shi, kawo shi ne. Jariri ne ko jaririya ce? Na? Jaririya ce? Na? Ana jariri, jaririya ka juya. Ali kenan. Eh, Allah dai ya bashi, ya bashi, ya ba mu albarka Imam al-Karrar, ilman nafi'a, rizqan wasi'a, barakatan mustamirra, umran fi khidmatillah. Kai wa yayi masa addu'a. Wace ce wannan? Na? Ahmad. Karbo Ahmad. To Allah ta'ala ya ɗayyaba Ahmad, ya bashi, ya ba mu albarkar sayyidina Rasulullah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. A miƙa shi can, a miƙa shi. Na? Wane ne? Mus'ab ibn Umair. To Allah ka bashi Mus'ab Abdurrahman, ka bashi, ka ba mu albarkar sayyidina Mus'ab ibn Umair. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. A miƙa wa yayi shi. Na jama'a, mu je ƙarshen zance. Wannan hadisi da zan kawo muku shi, shi suka ƙyalla suka ga Asimu ya ruwaita, domin wancan din na hanyoyin da aka ruwaita a daddatse, na shi Hammadu a datse kawo, na amma na Asimu yanzu za ku karanta shi tare da ni, za ku ji ƙararra karatuna ya fito. Wane ne ya tadribin Anas bisa hadisan can na tattaɓa ma'aiki, a nan a ce kaza, a can a ce kaza, a can a ce kaza, a can a ce kaza? Waye? Mugira ne. Ku duba Mu'jamul Kabir, juz'i na 20, shafi na 405, za ku ga ya ce haddasana Ahmad ibn Ishaq al-Khashab, haddasana Abdullah ibn Ja'far, ha wa haddasana Abu Yazid al-Qaradisi, sana Ali ibn Ma'bad qala haddasana Ubaidullah ibn Amr an Zaid ibn Abi Anisa an Asim ibn Abi Nujudi an Shaqiq ibn Salama an Mugira ibn Shu'bah qal, Mugira ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qama kenan, manzala ya tsaya ila subadati qaumi. Ku tara hankali, ku ji hadisin nan. Laifin Asim ibn Abin Nujud al-Kufi ya rawaito daga Mugira. Mugira ya ce qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila subadati qaumin, annabi ya tsaya a bolar wasu mutane. Fajituhu bima'in, sai na zo masa da ruwa. Fatawadda ayi alwala wa alaihi jubbatun rumiyatun sagiratul yadaini, yana sanye da jubba saƙar Rum, ma'ana Sham kenan, mai ƙananan hannaye, mana matsatsun hannaye. Fa akhraja yadahu min tati tilkal jubba, sai fitar da hannunsa ta ƙarƙashin jubba. Fagasala wajhahu, ya wanke hannunsa, wa masaha bi ra'si, ya shafi kansa, wa masaha ala khufai, Ya shafi huffanninsa biyu, sun maƙama fasalla, sannan ya tashi ya sallah. Jama'a, ko kun gane meye a nan? Ta ai nan balli ya tashi babba, sun gane. Mugira dai ƙirƙirar hadisan nan yayi, domin gashi a yanzu yadda hadisan suka koma, ya kuma irin hadisin Jundabu Bajali. An je yaƙi, an ji wa Annabi ciwo, an kai shi jinya ɗakin Nana Khadija, tana zaginsa. Jibril ya zo da wahayi ya zage ta shi ba. Yaƙi a ina? A Madina kenan. Jinya a ina? A Makka kenan. Tunda dai ta bata je Madina ba. To ita ce aka yi a nan. Kun ga hadisan nan biyu yanzu sun fito curagu ɗaya, da na Tabukan can da na Madinan nan a guri ɗaya kuma yanzu ake yin su. Waccan riwaya ta fito da hannu ta ƙarƙashin riga da ta matse da yin sallah, a ina aka yi? Ba a Tabuka ya ce ba? Wannan tsayuwa a bola a yi fitsari, a ina aka yi? Ba a Madina aka ba? To ga wata riwaya ta haɗe su gu ɗaya yanzu. Hadisin Tabuka da na Madina gu ɗaya, don waƙiyar ɗaya ta Tabuka ce, ɗaya ta Madina. Ma'ana a Tabuka aka yi a lokaci ɗaya, a Madina aka yi. Magana ta fito yanzu, tatsuniya ce ko bata fito ba? To wannan suka gane, sai suka ce kai hadda wannan banza ne, haddasa ba ta da kyau. Shi kenan abin da ya faru. Iyaka kenan. Balli ya tashi da ba mai iya kwatan Mugira a nan. Riwayan nan tasa ta fito da hannu ta ƙarƙashin jubba, ƙiyan saƙar Sham, a Tabuka ya ce an yi ta. Da yin alwala a shafi hufi, da riƙe ruwan alwala kaiwa Annabi ya alwala. A ina ya ce an yi? Kun manta kenan. Mun karanta hadisin nan, a Tabuka aka yi. To yau gashi kuma ya haɗa shi da hadisin da ya ce a Madina a bola aka yi, a wata bola wasu mutane a Madina, kuma ya haɗe da hadisin Tabuka gu ɗaya. Kwamatu ya fito ana kwamacala ko bai fito ba? Ya tabbata ana zalunta Annabi ko bai tabbata ba? Masu dabarun nan suna kakkange abin nan, suna ƙaunar Annabi. Ta fito zalunta ma'aiki aka da ƙirƙira masa labaran nan ko ba ta fito ba? To shine suke ta wannan banke-banken. Asimu ya tada balli, ya buga bam. Sai mu kwana nan. Karatunmu na gaba shine tabbatar muku da wai ya aka yi, wai ita waƙi'an nan ta fitsarin nan a bola ya aka yi. Za ku so ku ji yadda aka yi, haƙiƙar maganar ya aka yi. To shine karatunmu na gaba. Allah kai mana magani. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.